Jama'a masu kallon mu a daidai wannan lokaci, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Sannunmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin na Afirka Gari Ya Waye, wanda yake zuwa muku kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. Shirin Afirka Gari Ya Waye shirin wanda ke kawo muku shirye-shirye waɗanda suka haɗar da shirin na tarbiyya, wanda Hausawa kan ce masa gyara kayanka bai zama sauke mu raba ba. Hakanan kuwa daga bisani muna ɗauke da shirin nan na wato ra'ayoyi daga titi, inda wakilanmu suke fita sassa daban-daban, lungu da sako, domin jiyo ra'ayoyin 'yan Najeriya dangane da wani abin da yake faruwa wanda ya shafi tattalin arziki, tsaro da kuma wato wasu muhimman batutuwa. Daga bisani kuwa muna ɗauke da shirin nan na tarihi a yau. Shirin tarihi wanda yake zakulo muku tarihin wasu fitattun mutane zagakurai waɗanda suka sadaukar da rayuwarsu ta fuskanci gaban ƙasa da kuma wasu al'amura na daban. Hakanan kuwa shirin yana ɗauke da tattaunawa da bako, inda muke tattaunawa da su dangane da abin da ya shafi wato siyasa, tsaro, kasuwanci da dai sauransu. Daga bisani kuwa shirin na sharhin jaridu yakan biyo baya, inda muke karanto muku kanun labaran da suka fito daga jaridu daban-daban a kowane safiya. Shirin yakan zo muku ne daga ranakun Litinin zuwa Juma'a. Hakanan yakan gayyato ƙwararrun 'yan jarida, masana daban-daban waɗanda suka haɗar da masana kan harkokin tsaro, tattalin arziki da dai sauransu, domin yi mana fashin baki akan wasu muhimman batutuwa da kuma wato labaran da jaridun ƙasar nan suka rawaito ya ja kuma hankali. A ƙarshe mukan ba ku dama domin shigowa cikin shirin domin bayyana naku ra'ayin dangane da irin labaran da muka karanto muku, kana bakonmu ya yi mana fashin baki a kai. Yau ma kamar kullum, sunana Abdulfatah Hassan da zan jagoranci shirin kamar yadda aka saba. Inda a yau ta cikin shirin na Afirka Gari Ya Waye ni kaɗai ne zan jagoranci shirin tare da babban bako, wanda yake ba bako bane a dukkanin wato shirye-shiryenmu a wannan gida daga sashen Turanci zuwa Hausa. Ba kuwa bane illa fitaccen wato mai fashin bakin nan kuma mai sharhi akan al'amura na yau da kullum, wanda yake yana taɓa siyasa kuma malamin addinin Islama ne kuma mai nazari da kuma rubuce-rubuce, wato Alhaji Atiku Abubakar Isa. Ranka daɗe, muna maka barka da shigowa.
Barkanmu da yau.
To wannan haka yake. To alhamdulillah.
Madalla.
Ya Allah, muna gode maka, muna ƙara neman taimakonka. Allah ka kiyaye mu, ka kare mu. Ya Allah ka rufa mana asiri duniya da lahira. Allah ka biya mana dukkanin bukatunmu na alkhairi. Ya Allah, iyayenmu da suka riga mu gidan gaskiya, yayyinmu, ƙanninmu, abokanninmu da suka riga mu gidan gaskiya, Allah ka ji kansu ka gafarta musu. Mu kuma idan tamu ta zo, Allah ka sa mu cika da imani. Ya Allah ka azurta mu ta inda muke tsammani da ta inda ba ma tsammani. Ka rufe mana asiri, ka rufa mana asiri duniya da lahira, ka shige mana gaba a dukkan cikin al'amuranmu. Ya Allah, muna roƙonka ka amintar da zukatanmu akan abin da muke jin tsoro. Ya Ubangijin Allah alkhairai, ya Allah ka tabbatar mana da shi, ka buɗa mana ƙofofin rahama. Ya Allah, muna gode maka, muna ƙara neman taimakonka. Marasa lafiya gida su ta, Allah ka ba su lafiya. Mu da muke da lafiya, Allah ƙara mana lafiya. Masu kallon mu a duk inda kuke, mune muku fata alkhairi tare da fatan kun waye gari cikin ƙoshin lafiya ta cikin shirin na Afirka Gari Ya Waye. Yanzu kan ku kasance da akwatin talabijin ɗinku akan tashar nan ta Kaftan TV Hausa domin jin yadda shirin zai kasance. Alhaji Atiku, barka da wannan lokaci.
Na'am, barkanmu da yau.
To alhamdulillahi. Bari mu kalli wato rikice-rikicen siyasar cikin gida da kuma wato abin da yake faruwa a Najeriya. Domin kusa yanzu za a iya cewa komi yanzu ya zama siyasa. Domin a tsaro za ka ga ana siyasantar da harkar tsaro, tattalin arziki ana siyasantar da tattalin arziki. Wanda a iya cewa yadda ka san shekarar 2027 wanda yake a hukumance za a yi zaɓen shugaban ƙasa da 'yan majalisar wakilai da na dattijai da na gwamnoni, kai ka ce shekarar 2027 ɗin yadda ka san kaman wato wani sati ne za a shiga. Domin ko duk inda ka leƙa shafukan sada zumunta maganar siyasar ake ta yi ta 2027, musamman lokacin da aka ga shi wato ɗan takarar jam'iyyar Labour Party wato Peter Obi ya kai ziyara ma wasu jigajigai jam'iyyar PDP, ciki ko har da Alhaji Atiku Abubakar, Bukola Saraki da wato Sule Lamido, tsohon gwamnan jihar Jigawa. Idan muka kalli jam'iyyar APC a jihar Kano, ba ta da wato gwamna, wanda haka ɗin kuma wanda tsohon wato gwamnan shi Abdullahi Umar Ganduje shine shugaban jam'iyyar ta wato ƙasa, wanda kuma ya gagara kawo jam'iyyarsa a wancan zaɓe da aka yi na shekarar 2023. Shin Jam'iyyar APC tana ci gaba da yin tasiri a jihar Kano, ko kuma kana ganin cewar akwai yiwuwar ma watakila gwamnan da madugun, ma'ana uban gidansa, uban tafiyan, wato iya rungumar jam'iyyar APC a nan gaba?
Eh, shi Senator Rabiu Musa Kwankwaso, tun da dama mu mun san shi, mun kuma san yadda yake tafiyar da siyasarsa. Abubuwan da yake yi shine yana so ya dawo APC. Kuma dawowa APC nashi ba don komai bane, domin ya samu mafaka, saboda dama ana zarginsa da handama da sata wasu kudade daga jam'iyyar NNPP har ya kai biliyan 2 da dubu dari, biliyan 2 da miliyan 500.
Shi Kwankwason ake yi wa wannan zargi?
Zargin cewa ya yi gaba da wannan kuɗin. Bayan haka kuma akwai kuɗaɗen da ya yi aka ce ya yi gaba da su lokacin da yake gwamna. To tsoron kar EFCC su kama shi, shi yasa yake so ya dawo APC. Domin ya dawo APC sai ya nema a yi wa EFCC chairman magana don a dakatar da wannan binciken. Dalili na ɗaya kenan. Dalili na biyu kuma, ta kasa kasa kuma yana akwai shugaban jami'an ɗaya daga cikin jami'an tsaron ƙasar nan wanda yake wani shugaba ne da ya fito daga Kano. Wannan ma shi Kwankwaso yana yanda zai yi a cire shi da kuma a cire Ganduje, domin ya zama cewa su wayannan manyan guda biyu ya zama ba su da wayannan, ba su a riƙe da wayannan matsayin. Tunda su daga Kano ne, ya fi so ya zama cewa daga Kano dai shi kadai sunan shi za a ji. Tunda duk wani daga Kano dai da yake da matsayi bai kai wayannan mutanen guda biyu ba a kusanci da shugaban kasa. Yana yanda zai yi dai ya zama cewa an cire su saboda ya zama cewa ya zo. Kuma shi ba APC yake so ya zauna ba. Yana so ne dai ya samu a bashi kariya har zuwa 2026 ya koma ya je ya yi takara.
Alhaji Atiku, kana nufin cewar dukkan wani mai laifi idan ya koma cikin jam'iyyar APC tamkar an wanke shi daga zunubansa ne?
A'a, ba wanke shi ba. Ba wanke
To me yasa shi Kwankwaso yake so ya shiga jam'iyyar APC domin ya samu kariya ta EFCC?
In ya shiga wajen ne shine sai ya, ai yana ta munamuna ne ya je wajen shugaban kasa. Daga cikin abubuwan da yake so din kenan ai. Har yanzu shugaban kasan bai bashi, bai yarda ba tukunan baya. Shi din ne abin da yake so kenan da ya sa kaga yake ta yanda zai iya shigo APC kenan. Ai shi abin da yake buƙata kenan. Ai ba lallai ba ne APC ta yi mai wannan ba, domin APC ba party ba ne wanda yake za a zo daga ka zo an wanke laifinka kenan. Dole ka fuskanci hukunci in dai kai ba daidai ba ne. Dole wannan shi abin da yake so kenan. Dan yana son abin, ai ba lallai ba ne a yi mishi ba ne. Abin da shi yake so kenan da mi ya samu kariya, kar ya je ya fuskanci hukunci wanda yake abubuwan da ya yi da yake ba daidai.
To amma Alhaji Atiku Abubakar, ma iya cewa wannan magana da batun magana da ake zargin waɗannan kuɗaɗe, yanzu daga wajenka muke jin wannan abun. Me yasa shugabannin jam'iyyar ta NNPP ba su fito sun kalubalanci shi Kwankwaso dangane
da Ai su ne dai, ai ba ga ran ma sun kore shi daga, sun kore shi ba?
Daga jam'iyya.
Daga jam'iyya ba, an kore shi ai. Ai dama can an kore shi, shi kawai dai halinsa ne. Tunda aka kore ka kuma ka je ka zauna mana, in ya ko noma ka koma ka dinga yi tunda baka da jam'iyya.
To amma fa Alhaji Atiku, a Injiniya Rabiu Musa Kwankwaso kowa zai so yi tafiya da shi, kasancewar Allah ya arasa masa lokaci na farin jini a wajen al'umman ƙasa, wanda na san cewar kun yi tare, kun yi tafiya tare, kun yi harkoki tare, kun yi mu'amala da wasu abubuwa da yawa za ka iya ba da shaida. Ba ka ganin cewar idan jam'iyyar NNPP ta kore shi, misali ya tabbata ya bar jam'iyya din, ba ka ganin jam'iyyar ta rasa kusan kaso 70 ko 80 na wani ginshiki nata?
Na ina?
Na kimata da darajarta da kuma farin jininta a ƙasar.
A wannan ba haka ba ne. Shi ai dama waɗanda ba su san shi Kwankwaso ba ne su suke gani shi da girma da daraja.
To amma saboda shi aka yi jam'iyyar ai.
A ba dan shi aka yi jam'iyya ba, dama akwai jam'iyya ai, ba dan shi aka yi jam'iyya ba. Kuma Mutane ya kamata a gane mutanen Kano wasu mutane ne wanda yake masu daraja, wanda suka san siyasa gaggu. So ya zama cewa dalilan da suka sa suka ci zaɓe a Kano, wannan dalilan ba su nan yanzu. Wasu dalilai ne suka sa, ba wai dan shi
A lokacin da ya nemi takarar shugabancin ƙasa?
Ya da shi yasa wannan yana cikin dalilan da suka samu har Abba ya ci zaɓe. Kuma da wasu abubuwa da suka faru, wanda wasu kurakuran da kuma aka gan shi Buhari ya yi, ya taimakawa. Amma in dai wanda ake so a Kano, maganan gaskiya, da yake masu daraja suke so, masu ilimi suke so, babu kaman shi Dr. Umar Abdullahi Ganduje. Iyaka dai kasan kowa yana da nasa, ko ya kake dai kana da irin mutanen naka.
Kowane Allah zai da nashi amana.
Idan kuwa ana magana 'yan daba, 'yan iskan gari, gaskiya Kwankwaso ya fi. Kasan kowa na da irin mutanen nashi ne, haka ne. Amma kuma ana magana dattawa masu ilimi, to shi Dr. Umar Abdullahi Ganduje ya fi shi nesa ba kusa ba.
To a kwanakin baya mun ganka a wata kafar watsa labarai ta talabijin cewar kana zargin cewar an cinye maka kuɗin takara. Shin haka yana nufin cewa za ka bar jam'iyyar ta NNPP, ko kuma yanzu ma ba a ma jam'iyyar kake ba?
A'a, ni ba na jam'iyya. Ai dama shi Kwankwaso ne ya cinye mun kuɗi, ai shi ya yaudare ni ai.
A'a, yaudaran ka a yanzu kana a jam'iyya kake ko kuma yanzu baka tare da jam'iyyar?
Ba na tare da jam'iyyar NNPP, ba na tare da Kwankwason, saboda mayaudari ne, ya yaudare ni. Ni da shi muka zauna, ya ga maganganun da ya gaya mu, kuma ya je ya yi aka si wannan abun, ya ce zai kai da dan takara. Na sayi form ba wai dan na shiga NNPP, saboda dama lokacin da nake tare da shi, shi yasa na so in takara a NNPP din, tunda shi ma yana NNPP. Sai na sayi form, ni kadai na sayi form kuma unopposed kenan. To ba wannan kuma da aka tashi sai ya sayar da, ba wai ni wannan ba, sai ya sayar da ticket din ga wanda ya fi ni kuɗi.
To amma ba Alhaji Atiku Abubakar, ba ka ganin wataƙila cancanta aka duba, wataƙila ana ganin cewar ya isa da kai ne, ana ganin cewar kai ma aka gaya maka za ka iya mara baya? Ka sa akwai wanda ana ganin cewar kawai ba ma sai mun gaya wani ba, bari mu yi abin da muke ganin wani mun isa da shi. Ba ka ganin irin wannan ne?
Eh, inda ya gaya mun cewa eh, kar ka yi takara, ai ba zan yi takara ba. Duk da cewa ni unopposed ne, ya ce ka bar wa wani, zan bar mishi. Iyaka ina unopposed din, sai ya gaya mun cewa, sai na fara ji ana so a tura suna wani. Sai na zo na same shi, sai ce a'a, kai ne za a tura sunanka. Sai na koma garinmu na ce to wannan magana ɗin nan har Kwankwaso ya bani tabbas cewa ni za ni ne na takara.
ne
A kaka ku kwantar da hankalinku, wannan mutumin da yake duk kuɗin shi da ni na fi shi kafa, tun da ni na tare da Kwankwaso. Ashe shi Kwankwaso ne yake yaudara ta. A abin kenan, inda ya ce Atiku kar kai takara ma, ai zan gan girman shi, ba zan yi takara ba. In ya ce ma ka je ka zauna, zan je in zauna. Ba magana ai abin da ya yi yaudara ake wannan magana. Sai ya ce kai ne, alhali kuwa a baya kuma ya tura suna wani, ya je ya sayar da ticket ɗina. Shi biliyoniya ne, mai kuɗi ne, ni kuwa ba mai kuɗi ba ne. Ya je ya sayar da ticket ɗina, ya yaudare ni kuma. So aka irin wannan mutumin ai ba mai daraja ba ne. Masu gan darajar Kwankwaso wanda ba su san shi ba ne. Duk wanda ya san Kwankwaso ya san cewa nan ba mai daraja ba ne. Kaga na tabbatar maka cewa yana da iko a kaina a lokacin da nake tare da shi. Kuma in yi mu magana zan ji maganan. Sai ya yi mun magana, shi yaudara ta yake yi.
To ba ka gani wataƙila daga cikin jam'iyyar ne wataƙila wasu suka fi karfinsa, shi kuma yana da nauyi, wataƙila yana jin kunya ya fito ya gaya maka halin da ake ciki?
Bari in gaya maka, ko Abba da yake gwamna ba sai yanda aka yi da shi a jam'iyyar NNPP, sai yanda ya yi da su, don dama su duk mutanen da suke wajen ɗin nan sai yanda ya ga dama yake yi da su. Shi dama ba irin shugaba ba ne wanda yake ku kuna da abun shewa. Shi kaman irin wannan military ne, yanda ya ga dama ne, ku ba kwa iya faɗi wani. Kuma ba wai dan yana irin wannan ba, yaudaran da yake tare da Kwankwaso ne shine matsala, babban matsalar Kwankwaso. Shi ba mutum ba ne wanda yake yake da baki
To Alhaji Atiku, ai kai kaɗai ne ko wataƙila a yanzu aka kafafen watsa labarai kake irin waɗannan maganganu. Misali wataƙila kai kaɗai ne, wataƙila kuma rashin fahimta ne, amma ba taɓa jin wataƙila wani ya fito ya ce ya yaudare shi ko kuma ya ce
A'a, yaudaran ni da kaina sai dai in mutum Dr. Yakasai, Umar Yakasai zai karyata kanshi. Ni da kaina ya gaya mu cewa ai yaudaran da Kwankwaso ya mishi nashi a finawa. Aka shi ma yaudare ne duk wanda yake kusa da shi. In ka ga ba a in ka ga Kwankwaso bai Yaudare ka ba, to dama kai irin wannan kana cikin wanda ya ku bayi ne.
yaudare ka ba. Ba wajen nashi baka da kusanci da shi.
Amma In kana da kusanci a Abokin shi fa da suka yi primary school ma sai da ya yaudare shi. Wanda suna tare shekara da shekaru. Dattijo wanda yake tafiya Kwankwasiya ma yawanci shi yake kashe kuɗi ma.
To amma ba ka gani, Alhaji Atiku, duk da wannan abin da yake faruwa, misali a karan kanshi, in aka zo ɓangaren siyasa, ba ganin cewar idan har ya koma jam'iyyar APC za ta ƙara kima, watakila ya iya kawo musu jihar Kano?
Rushe APC zai zo ya yi ne.
Me yasa zai rushe APC?
Domin in zuwan shi APC, abinda zai zo ne dai dan ya sa a fara rigima, domin shi dama yana so ya kashe APC ne, ya sa rigima a cikin APC, sannan ya koma je takara. Takarar shugaban kasa yake so ya yi dubu biyu da Shi ya sani ai dama ko Ai zai je nemi wata jam'iyya, sai ya zo ya dinga cewa ya kawo magana arewa, kuma ba arewa yake so ba.
A wace jam'iyyar kuma? daga jam'iyyar NNPP.
Inda yana son arewa, me yasa zaka so APC? Dan Kano shine shugaban jam'iyyar APC. Kana munamuna, kana munafurci, kana so a cire shi. Na ɗaya kenan, shugaban ɗaya daga cikin
Hukumomin tsaro.
Hukumomin tsaro na ƙasar nan, ɗaya daga cikin dan Kano ne yake shugaban, kana so a cire shi, kuma dan Kano ne, kuma ka koma kuma ka ce kana son Kano. Haka ake son ka? Kana so uba amma baka so yayan. Haka ake son Kano? Wayannan 'yan Kano kenan, su ne wanda suke riƙe da makamai na kware, wanda suke masu suna kusa da shugaban kasa, kana so a cire su. Haka ake yi dan dai ya zama kai kada za a dinga jin sunan shi? Wannan ba mutum ba ne wanda yake ya kamata a girmama shi, a bashi daraja ba ne.
Amma wasu suna ganin cewar har yanzu dai shi Kwankwason, idan aka aje shi da shi da Ganduje, watakila sai a iya ɗaukan Kwankwaso, watakila a bar Ganduje.
A'a, wanda ba su sani ba ne a me?
A gogewa ta siyasa.
Gogewa ta siyasa, ai Ganduje ya fi Kwankwaso nesa ba kusa ba, ya ba za ka hada ba ma.
To ta ina masu kallon
To na farko ka sani fa abubuwan kusan makaman da Ganduje ya riƙe, Kwankwaso yawanci bai riƙe ba. A gogewa, wannan ya aiki, ya yi karatu na gaskiya. In a ɓangaren ilimi ya fi shi ilimi. Wanda ya fi ka ilimi kuwa ba za ka zo ka hada ba. Ganduje yana da PhD, ba wanda aka ba irin na Kwankwaso da ya je ya saya ba. In ba saya yi ba, ya zo ya kawo thesis dissertation din shi, dissertation din shi wanda ya je ya saya cewa ya samu PhD. Ni da shi mu zauna mu tattauna akan wannan in ya isa. Shi ne ya ce ya yi rubutun ya zama ya samu PhD, ya kawo mu zauna in ya isa. Dan siya aka yi. Wannan kuwa karatu ya yi tun da yake da PhD. Na da kenan. A ilimi na boko ake magana kenan. In ka zo na addini, shi Kwankwaso dama bai da na addini ma. Ni kuwa ina tuhuman shi dan shekarun da nake tare da shi bai taba sarar la'asar na gani ba. Ina tuhuman shi domin yawanci in kana ga mutane da suke safi.
Alhaji Atiku, ba ka ganin wannan abu ne wanda ya shafi wato a wannan ɗinsa na nashi na rayuwarsa na karan kansa?
Rayuwarsa, ba shugaba ba ne. Kuma mu a arewa ba muna ina magana ne game da addini. Yawanci muna addini yana da kima da daraja a wajen mu. Ban taba gan shi yayi sallar la'asar ba, domin dama sallar la'asar na da daraja. Allah yana cewa hafizu
ala salatu wa salatul
wa salatul wusta wa qumu lillahi qanitin, a sura mai namba 2, aya mai namba 238. So shi ba mu ta ganin shi yana sallah, domin yawancin masafa ɗin nan ko yawanci an kan gaya musu sallar la'asar ne ake yawanci gaya musu dan a sallake, saboda ita ta fi daraja.
Ta Alhaji Atiku, Wannan magana me ya kawo magana tsafi a cikin nan?
A ban ce ni ban ce wani yana safi ba ai. Abu da cewa dai dan yana da alaka ne da ba ma ganin ka kana irin wannan sallah ɗin nan, muna tuhuma ka da wani abu kenan. Ka fito wanda yake ganin shi cewa yana sallah la'asar kuma ya fito.
Zargi ne fa wannan, bai tabbata.
Ai dole dai wani in ka gama shugaba na siyasa, ya kamata duk abubuwan ɗinka da mutane su sani, su san inda kake, masu bin ka su san wanda suke bi. In wanda bai cancanta ba ne, mu kuma hakkinmu ne mu fito mu gaya mutane domin mu wayar da kan mutane, domin mutane su san cewa abin da suke yi in daidai ne, in ba daidai ba ne. Ku bi wanda yake da ilimin addini, yake kokar wajen addini. Kusa ka sani na sha zuwa ina da can baya, dalilan da suka sa nake ta magana masu zafi akan Dr. Umar Abdullahi Ganduje da su
jam'iyyar APC.
Jami'ar APC. Dalilin shine lokacin da shi Kwankwaso yake ta'addanci a Kano, sai su suna ta yi mishi sauƙi sauƙi har ya kwashe gwamnati a Kano dinan. A'a, saboda ku kuna da tsoron Allah, ba wai za ku ƙyale wanda bai da alamun tsoron Allah ba ku zo ya yi abin da ya ga dama ba. In ka duba cikin Suratul Nahal, sura mai namba 16, aya mai namba 126, Allah ya ce wa in aqabtum fa aqibu bi mithli ma uqibtum bi. Amma dai daga gaba A ci gaba da ayan. Allah ya ce wala in sabartu lawa khairul lisabirin.
Na'am.
Su mutane ƙwarai ne, su Ganduje da su Gawuna, su mutane sai suka doki wannan kadai. Amma a siyasa yawanci abin da ne nake ga mutane, ku doki aya na farko ɗin nan, wa in aqabtum fa aqibu bi mithli ma uqibtum bi.
Na'am.
Duk aka ji muku aka rauni ko aka yi muku wani abu, kuna da dama ku rama daidai yadda aka yi muku.
Amma fa Alhaji Atiku Abubakar, kai ne a baya kuma kake yabon Kwankwaso, yau kai ne kuma kake so ka sun ce masa zani a kasuwa?
A'a, abin da ya sa na yabe shi a wasu abubuwan na ai ba wai ga baki da bai da wani abun wanda yake za a yabe shi ba.
Da a yabe shi.
Amma iyaka munana halayyansa sun fi ne.
Na'am.
Sun fi, domin shi yawanci kasan babba mai yaudara, wannan bai dace ga ya zama babban mutum, bai kamata ba. In za ka yaudara ma, to iri na ma ka yaudare.
Ma'ana ba girman mutum
ba girman mutum ba ne ka zama mayaudari.
Na'am.
Kuma ka zama cewa kana nuna mutane wani abu ba abun ba ne. Me yasa zaka so ba mutanen Kano da Allah ya ba su daraja, kana so ka tabbatar cewa ka wulaƙanta su, su wulaƙanta saboda kai ka a ba sai ka sun wulaƙanta ba ne shine kai zaka kara daraja ba. Kada iya kara darajan ka ba wai sai ka wulaƙanta su ba. To su ne abubuwan da mu ba ma so kenan ba. Da kuma irin wannan abubuwan da suka tasar da shi daga baya, ko da ke bana son shiga wannan na kaga yanzu yadda ake zama lafiya a Kano ɗin nan da masarautar da ko ina, a ƙyale kowa dai a ci gaba da zama a haka. Abubuwa na tafiya daidai.
Na'am, ƙwarai da lafiya.
A ci gaba da zama a haka, kar A zo a kawo a mana da wani fitina a Kano. Dama fitina ne shi ne mu ba ma so.
Na'am. Kwarai da gaske. To mu kalli wasu ababe, duk da ma dai na ga lokaci na hararwa, ya danganta da lokacinka da kamar yadda muka yi alkawari tun farko. Na ga kaman a gurguje bari mu kalli a jihar Gombe, mu kalli shi wato gwamna, wato Muhammadu Inuwa, inda ya yi maganan cewar ya zama dole, wajibi ne kowaye ne sai ya biya kuɗin haraji domin gidan gwamnati ko gidan sarki ma. Yana maganan cewar gidan sarkin ma karan kansa shi ma mallakin wato gwamnati ne. Sannan kuma ya yi maganan cewar jiha a matsayinsa na gwamna bai ga dalilin da zai sa a ringa ba da tallafin kayan abinci ba. Daga yanzu kowa in bai zai koma gona ba, to ya zauna ya ci gaba da harkokinsa kawai, amma shi dai bai da sake ba da wato tallafi, kuma yana shawartar sauran gwamnati. Me za ka yi cewa?
Akwai abubuwan da ya kamata a yi dai na taimaka al'umma. Ni dama ban cika ba da goyon baya a dinga ba da tallafi abincin ba. Amma hanyar da mutane za su samu abincin da kansu shine a tallafa musu.
A inganta harkar noma.
To amma dai tun da irin bala'in da ake cikin yanzu, ba lokaci guda ba ne ya kamata a janye ba. Dole dai a taimaka mutane tukunan, sannan in suka samu gindin zama sai a janye tallafi na taimakon abincin. Amma yanzu yanda ake cikin yunwa, domin ko mutum ya je gona yanzu, ba za ka yi noma yau ba gobe ka girba abin da ka nome ba ai. To dole yau kuma dole kana buƙata ka ci abinci. Sai a taimaka mutane su ci abinci har zuwa lokacin da amfanin noman zai fito. Wannan shine shawarar da za mu bashi, domin mutane na cikin tsanani saboda abubuwa da suke faruwa, saboda tsadan kayan abubuwa na rayuwa. Dole dai a dinga yi da a bi abun a hankali.
A honorable, bari mu kalli abu na ƙarshe, inda a yanzu wannan gwamnati nan da sati guda za ta cika shekara guda a wato karagar mulki. Shin ya kalli kamun ludayin shugaban ƙasa Asiwaju Bola Ahmed Tinubu?
Eh, dama tun da dadewa mun daɗe muna ba da shawarwari, saboda abubuwa sun lallace ne kafin shi ya zo shugabanci da. To muna gani dai yana ƙoƙari, amma dai har yanzu mutane suna cikin wani hali wanda yake suke ana buƙatar taimako. Dole sai Eh?
Kamar wani ɓangare? Kamar wani ɓangare?
Ɓangaren na abubuwa na rayuwa ɗin nan sun yi tsada. Shawarar da na daɗe ina ta bayarwa shine ni ba na goyon baya yawanci a dinga kara albashi. Amma misali yanzu an kara maka albashi, kana da yaya guda biyar, za ka biya kuɗin makaranta, duk kuɗin sun tafi a wannan. Za asibitin ya zo, duk ka kace kuɗin. To amma idan abubuwan nan suka yi aka za a dinga samun su da sauƙi. Makarantu na, okay, nan da yake ba na private ba, irin na gwamnati ya kamata a yi a inganta su, a gyara, zai yiwu.
Makarantun gwamnati.
Kasan shi yasa mu muke wani lokaci na yi tunani Ahmadu Bello rahmatullahi alaihi, sai in dinga tunani ya aka yi shi lokacin da ya tashi gina jami'a Ahmadu Bello ɗin nan Zaria, sai sa aka samu fili mai yawa, kai ka ce A'a, ya gina duniya ne gabaki ɗaya.
Zaria.
To haka ake so shugaba ya zama. Shi ya zama kowane lokaci na tunani in zan shiga jami'a ɗin nan ma sai na yi mishi addu'a.
Allah sarki.
Saboda me? Kaga ya tuna mu tun kafin a haife mu fa, ya yi mana tunani na ƙwarai, sai ya yi saita abubuwa. Muna zuwa kawai sai muka samu da sauƙi. Haka ake so shugabanni su zama. Ga makarantun da su Shagari suka gina, Allah gafarta musu, su ne a Abuja fari yanzu ɗin nan. Har yanzu wanda suke zuwa nan ba su gina irin wayannan ba. Ya kamata a ci gaba da a haɓaka irin wayannan, kuma a taimaki malamai. A taimaki malamai, sai ya zama cewa da asibitoci ɗin nan, idan aka samu sauƙi a irin wannan guraren, duk kuɗin da za a biya mutane zai amfani kenan. Da kuma Ministry of Agric su shiga harkar noma sosai, su minister din da ya zama cewa ni in shawara ne ma ni gani nake ma wanda suke daga level 7 har zuwa ƙasa ɗin nan ma, kowane wata 6 da in an noman in aka yi dai a raba musu.
A ba su gona?
A raba musu a kayan abincin.
Ok, kayan abinci.
Eh.
Na'am.
Eh, ma'aikatan gwamnati nake magana.
Eh, na fahimci magana.
Eh, ba wai sai an dinga ƙara albashi ba. Wanda suke sama sama nan su suna sun san da za su yi, su ba su jin zafi sosai. Amma daga saman zuwa ƙasa ɗin nan, a dinga irin wannan abubuwan da gaskiya ana buƙata, domin a rayuwan tana da Ana cikin wani hali.
Ana cikin wani hali. Kwarai da gaske. To Alhaji Atiku Abubakar, kasancewar lokaci kuma na san daga nan akwai wani gayyata ɗin da zaka je ka amsa, za mu dasa aya ana alabashi don mun samu wani lokacin kuma ma ɗaura daga inda muka tsaya insha Allah. Masu kallon mu, shirin Afirka Gari ya Waye kenan da yake zuwa mu kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban tarayya Abuja, inda muka tattauna tare da Alhaji Atiku Abubakar Isa. A yanzu kam za mu yi bankwana da Alhaji Atiku Abubakar Isa, shirin kuma zai ci gaba. Kafin nan a dakace mu.